Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da littattafanmu kala daban-daban gami ga tatsuniyoyi, wa'azantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Yau ma muna ɗaukan muku ga wani labari mai jan hankali, mai wa'azantarwa, mai nishaɗantarwa. Ku biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Bismillahirrahmanirrahim. A wani gida na ƙaramin ahali mai ɗauke da mutane biyar, miji, matarsa, mahaifiyar matarsa da 'ya'yansa maza guda biyu ƙanana waɗanda ba su kai shekara 10 ba, suna zaune a wani ƙauye mai nisan kilomita 70 daga cikin birni. Wata rana mahaifiyarsu ta kamu da wata cuta mai tsanani, aka garzaya da ita zuwa asibiti. Da aka yi mata gwaje-gwaje, sai aka gano tana da buƙatar a yi mata aiki cikin gaggawa saboda babu isasshen lokaci don ceto rayuwarta. Likita ya ce wa mijin dole ne a yi mata aiki cikin gaggawa, in ba haka ba. Mijin ya koma gida tare da matarsa yana cikin damuwa saboda ba shi da kuɗin yin aikin, kuma yana tsoron ya rasa matarsa domin bai manta da maganar da likitan ya faɗa masa ba. Yana zaune sai ya tuna da abokansa na cikin birni, ya yanke shawarar zuwa wajensu don ya nemo aron kuɗi. Ya ce wa 'ya'yansa duka su zauna su lura da mahaifiyarsu har sai ya dawo. Ciwon mahaifiyar tasu ya ci gaba da tsanani har ta kai ga ta kasa tashi saboda tsananin rashin lafiya. Matan maƙwabta na unguwan suka dinga zuwa suna duba ta, suna mata addu'a: "Allah ya warkar da ke, Allah ya ba ki lafiya." Yaran suna jin sunan Allah akai-akai daga bakunan masu zuwa dubiyar suna mata addu'a. Suka fara tambaya cike da mamaki, "Wane ne Allah? A ina yake? Shin idan mutum ya kira shi zai ji mu?" Suka tambayi kakarsu wadda ita kaɗai ta rage a cikin gidan. Kakarsu ta ce, "Allah yana jin duk wanda ya roƙe shi, matuƙar ya yi imani da shi." Yaran suka sa wannan a zuciyarsu. Da daddare suna zaman jiran mahaifinsu wanda har yanzu bai dawo ba. Suna kwance suna kallon wata a sama. Ƙaramin cikinsu ya ce, "Yaya, kana ganin Allah yana cikin wannan watan ko kuma yana nan a cikin wani wajen a sama?" Haka suka yi ta tattaunawa suna yi wa junansu tambayoyi har sai da suka yi bacci. Da safe bayan sun dawo daga makaranta sai suka je wajen wani mai shago don su sayi takardar aika wasiƙa. Mai shagon ya ce, "Kai, me yasa kuke da gaggawa? Kuna son ku aika wa mahaifinku wasiƙa ne? Ku yi haƙuri, nan ba da jimawa ba zai dawo." Yaran suka ce, "A'a, ba mahaifinmu za mu tura mawa ba." Suka koma gida suka ɓuya a cikin garken tumaki suka fara rubutu wasiƙar kamar haka: Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ka zo ka ceci mahaifiyarmu, tana fama da rashin lafiya mai tsanani. Baba ya tafi birni kuma har yanzu bai dawo ba. Kuma cutar nan tana ƙara ƙaruwa ne. Kakarmu ta ce, kai mai rahama ne, mai tausayi, kuma kana amsa roƙon masu roƙo a gare ka. Kaka ta ce mana, kana ƙaunar ƙananan yara kuma kana amsar addu'arsu da gaggawa saboda ba sa laifi, ba su taɓa aikata maka aikin saɓo ba. Kada ka ba mu kunya, muna roƙo a gare ka, ka taimaki mahaifiyarmu.
Idan ka yi haka, za mu ƙaunace ka, mu gode maka. Idan kuma ba za ka zo ba, za mu kasance cikin baƙin ciki har abada. Za mu zauna a bakin titi, mu jira motar da za ka aiko da ita. Wasiƙar daga zuwa ga Allah suka saka a cikin envelope ba tare da sun rubuta adireshin wanda za su aika mawa ba. Suka kai zuwa akwatin aika wasiƙar da ke ƙarƙashin titi. Mai tattara wasiƙar ya zo don ya ɗauki wasiƙun daga tituna zuwa ofis ɗin rarrabawa. A lokacin da ake aikin rarrabawa, sai wani ya hango wata wasiƙar ba tare da adireshin wanda za a aika mawa a jiki ba. Sai ya ce, "Wannan wani ne yake son ya yi wasa da mu." Ya buɗe ya fara karantawa, sai hawaye suka fara zubo masa. Wani ma'aikacin ya karɓa ya karanta, shi ma ya fara kuka. Sai kuka ya cika ofis ɗin. Shugabansu ya shigo. "Me ke faruwa? Wannan kukan na mene ne?" Suka ba shi wasiƙar ya karanta, sai shi ma ya fara kuka. Sai ya sa aka tattara duk ma'aikatan ofis ɗin aka karanta musu wasiƙar da ƙarfi. Dukansu suka fashe da kuka. Shugabansu ya ce, "Tun da na taso ban taɓa jin abin da ya taɓa ni irin wannan abun ba." Yadda yaran suke da cikakken yaƙini da sakankancewa ga Ubangiji, zuciyarsu a tsarkake suka miƙa dukkan lamuransu a hannun Allah. Sai ya tattara duk ma'aikatan ya sa suka haɗa albashinsu na watan domin ceto mahaifiyar yaran nan. Suka nemo adireshin da aka saka cikin wasiƙar, sai suka tashi motar asibiti zuwa gidansu. Yaran suna zaune suna jiran motar Allah kamar yadda suke tsammani a gefen hanya. Ana cikin ruwan sama yana ta dukansu. Da suka ga motar asibiti na zuwa, sai suka fara ihu suna dariya. "Allah ya zo, Allah ya zo." Haka suka rugo suna bin bayan motar suna hawayen farin ciki. Direban da yake tuƙa motar da ma'aikacin lafiya da ke gefensa suka fashe da kuka ganin yadda yaran suke farin ciki da yadda suke da kyakkyawan yaƙini zuwa ga Allah. Suna ta maimaita kalmar "Alhamdulillahi, Alhamdulillahi, mun gode maka." Matar ta ɗauki mahaifiyarsu zuwa asibiti, aka yi mata aikin cikin nasara. Ya kai mai karatu, ka kalli rahama Allah da yadda yake karɓar addu'a waɗanda suka yi imani da shi. Ka duba yadda yaran suka yi imani da zuciya tsarkakakkiya da kuma yadda Allah ya kawo musu agaji. Ka tsaya ka yi nazari a cikin faɗinsa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Ku kasance da mu a koda yaushe domin ci gaba da gabatar muku da littattafanmu kala-kala, nishaɗantarwa, faɗakarwa, ga wa'azantarwa, ga tatsuniyoyi masu jan hankali. Mun gode.